Bismillahir Rahmanir Rahim. Maryama, kashi na 51. Jin wani abu mai sanyi yana yawo bisa fuskata, ya sa ni buɗe idanuna a hankali, na sauke su kan Hammaje. Yana zaune bakin gadon sanye da bathrobe da alamar wanka yayi. Ƙuri idanun shi a kaina, still hannun shi da ke da damshin ruwa wankan da yayi bai daina yawo akan fuskata ba. "My pretty, kin tashi? Duk kin ɗaga mana hankali, kin sa mun karaɗe kaf titunan Abuja muna neman ki. Me yasa kika rufe akan ki a ɗaki?" Sai a lokacin na dawo cikin tunanina, na tashi na yi na riƙe hannayensa duka biyu, na kuma sakin sabon kuka. Ya salam, what happened, pretty? Me ya faru haka? Faɗa min mana. Wa ya taɓa ki? Duk ya rikice sai sambatu yake yi. Fadawa na kai shi ina kuka, nake bashi labarin abin da ya faru ɗazun. Zuciyata kamar za ta yi bindiga. Na ɗaura da faɗa, "Dan Allah Hammaje, ni ma ina so zan haihu, dan Allah." Rungume ni ya tightly ya ce, "Pretty, kin taɓa ganin wani ya ba wani haihuwa ne? Shin su da suka haihu ɗin wayansu ne ya ba su? Shin ba zai iya amsa cikin saƙon ɗaya ba? Ki daina damun kanki akan irin wannan. Idan kin rasa ni'ima guda ɗaya cikin tarin ni'imomin Allah, to ki duba sauran da ya baki sai ki gode masa. Beside, pretty, kwata-kwata yaushe ne ma da har zaki tada hankalinki haka? Da akwai waɗanda suke shekara 20 ba su haihu ba, kuma Allah ya ba su. Ke dan kin shekara ɗaya da baki haihu ba sai ki ɗaga hankali? A'a, ni dai mu je asibiti, dan Allah mu je asibiti su bani magani, tunda ai kai gashi Umaima tana haihuwa." Sosai na rikice mashi, dan haka ya ce ya ji, bayan kwana 2 zan je asibiti ɗin. Washe gari ko da su inarmu da su Dada da ba su koma ba, har ma da mai jego suka tambaye ni abin da ya faru, na rufe kaina a ɗaki. Har sai da aka kira Hammaje ya nemo su fayaki. Cewa kawai na kaina ke ciwo kuma hayaniya yayi yawa a nan ɗin. Kamar yadda ya min alƙawari, bayan sati 2 da haihuwar Umaima muka je asibiti. Babbar asibitin kuɗi, mun samu layi sosai, amma abin ka ga manya a ƙasa. Ba mu layi ba, hasali ma an san da zuwan mu. Da haka a VIP aka ajiye mu dan dube-duben likitan ya min, sannan ya rubuta gwaje-gwaje da za a yi min. Ya tura ni ɗakin gwaji tare da wata nurse. Kusan yini muka yi abu ɗaya, daga wannan inji zuwa wancan, da wancan zuwa wannan. Da ƙyar dai muka gama, likitan ya ce sai nan da awa 24 result zai fito, don haka gobe za mu dawo. Wannan dare kusan ido biyu na yi shi cike da damuwa da taraddadi, don ma mun biya gidan su innarmu, a can na ƙarasa wuni. Sun cika ni da ƙarfin gwiwa, ita da Dada har ma da Baffa. Ko da na dawo ma jiya bai ɓoye wa Umaima ba, kuma sosai ta fatan nasara da addu'o'i mai yawan gaske. Washe gari. Zaune muke gaban likitan ni da Hammaje, banda bugawa babu abin da ƙirjina ke, yayin da Hammaje ya damƙe hannuna, ganin sai rawa jikina ke yi. Gyara gilashin sa dakta yana kallon Hammaje ya ce, "Ranka ya daɗe, kamar yadda muka gabatar da gwaje-gwaje, waɗannan ya ɗaga wasu takardu. Su ne sakamakon gwajin da muka gudanar, kuma gwaji ya nuna." Gyara zaman gilashin idanun shi ya ce, "Kamar yadda kuke gani, waɗannan su ne sakamakon gwajin da muka gabatar, kuma gwajin ya nuna." Tari likitan ya yi sau biyu, ya ɗan kurɓi ruwan gora da ke gefensa, kana ya sa tissue ya ɗan goge bakin. "Afuwan," ya faɗa ganin yadda muka zuba mashi idanu, musamman ni. Hammaje ne yana riƙe da hannuna gam, ganin yadda jikina ke kakkarwa. Ɗan muskutawa dakta ya kuma yi ya ce, "Wasu daga cikin rukunin ƙwayoyin cutar bacteria da idanu ba sa iya gani ne sai da madubin dubawa. Ruɗu suka samu nasarar shiga cikin bututun mahaifarta, suka haddasa blockage ta yadda ita ba ta iya producing ƙwayoyin halitta idan naka sun shigo, kuma waɗannan halittu suke yaƙi da su. Amma kada ku samu damuwa, insha Allahu za a yi mata aiki kuma za a dace da izinin Allah." Takarda na biyun ya buɗe, ruwa ya kuma kurɓa yana share zufar da ke tsatsafo masa kamar yadda ya yi ƙarya a gaban sarki. Zuwa lokacin ba ni kaɗai ba, hatta Hammaje ya fara shan jinin jikinsa. Yana muzure ce, sai kuma ɗayar binciken ya nuna mana asalin uwar mahaifarta ta samu tsaga ta dalilin cire ciki da aka taɓa yi ta ƙarfin tuwo. Cikin ƙarafan da aka yi aikin ƙwaƙule cikin da su, ya yanka mata mahaifa. Da sauri likitan ya kame bakinsa ya yi shiru ganin yadda Jabir ya miƙe a haukace kamar zai cafko sa. Sai kuma ya dunƙule hannu biyu ya naushi desk da ke gabansa. Take takardu da files files da ke kai suka dinga watsewa a ƙasa. Da mugun ƙarfi ya ce, "Damn it, no!" Sai kuma ya juya da sauri ya fita har yana haɗe hanya. Tunda likitan ya furta dalilin cire ciki an yanka mahaifata, na daina gane abin da yake faɗa. Ban sani ba su ma na yi a zaune ne ko menene. Ƙarar da ya da zubewar takardu suka dawo da ni hayyacina. A haukace na bi bayansa ba tare da na ɗauki jakata da suka watse kan desk ɗin ba. Gudu nake iya ƙarfina ina bin bayansa, yayin da gaba ɗaya hankalin mutanen da ke harabar asibitin ya yiwo kanmu. Jiya bai damu da kallon da ake masa ba, ya san da yawa an san fuskarsa ko dai a zahiri ko a TV. Bai fasa saurin da yake yi ba har ya cimma motarsa. Thank God, yau bai fito da securities ba, da Allah kaɗai ya san abin da zai faru. Yana yi wa motar ki ina isowa.
Ban yi wata wata ba, na afka ciki da sakin wani irin rikitaccen kuka. Gudu Jabir yake shararawa akan titin iya ƙarfinsa, like his life depend on it. Wani irin ƙara na sanya da masifar ƙarfi na furta "Jeb!" Ina faɗuwa a kansa, ganin wata tirela ta yo kanmu. Ƙi yayi wani irin wawan cin taya a gefen kwaltar. Cikin amincin Allah gefen motar ce kaɗai tirelar ya goga. Cikin ƙiftawar ido mutane suka fara taruwa, sai dai kafin a kai ga iso, motar tamu ya ƙara bata wuta ya bar wajen ganin babu abin da ya faru. Tashi ne ina sauke ajiyar zuciya, amma na ci gaba da kuka. Bai ce komai ba har muka iso gidan su innarmu. Da mamaki na saɓanin gida. A tare muka fito motar muka shiga ciki ina ƙwala ihu kamar an aiko min saƙon mutuwa. Dada ce ta fito daga ɗaki saura kaɗan zanin ta ya kai ƙasa. Ta yi azamar janyo shi tana ɗaura hannu a ka. Mun shiga uku. Me yake faruwa? Hari aka kawo mana ne? Mu yi ta kanmu? Innar ma ta fito daga nata ɗakin babu shiri turistai a falon. Ganin mu jugum jugum ni ina kuka, Jabir kuwa na tsaye kamar an haɗiye zuciya. Ga Dada da zani a hannu. A'a gaskiya ba kwa tsoron Allah. Ta yaya za ku zo ku firgita mu ku fitar da mu a hayyacin mu kuma ku tsaya cirko cirko kamar an dasa ku ba kwa cewa komai? To aniyar ku ta bi ku, gaskiya ba zan yafe firgita ni da aka yi ba. Ina zaman lafiya ta ba, cewar Dada. Babana, lafiya kuke? Me ke faruwa haka? Wani abin ya faru ne? Takowa ya har cikin tsakiyar falon inda take tsaye, ita ce ke bashi ɗumi irin na uwa. Tun da ya taso a rayuwar shi ita ce ke bashi shoulder da zai yi kuka a duk abin da ya same sa. Da haka yana isowa kawai ya ɗan tsugunna kasancewar ya fi ta tsawo. Ya ɗaura kansa bisa kafaɗunta yana sauke ajiyar zuciya da sauri-sauri. Inna tana ganin haka ta san wani abin yana damunsa, da haka ta fara shafa kansa a hankali hankali. Yayin da take kallon Maryama da jikinta ke ta mazari kamar ka ce ƙyat ta arce da gudu don tuni ta tsaye da kuka. Ya daɗe haka sannan ya miƙe ya koma saman kujera ya zauna. Innar mu zama ta yi, Dada da ke ta kallon ikon Allah ta janyo Maryama da ke halin firgita. Kya samu zama ai haka, idan mun kai sai ku sanar da mu abin da ke faruwa in kun ga dama. In kun gama dramar da kuke shirya mana a nan ɗin. Cewar Dada suna zama tare a kujera ɗaya. Sallamar Baffa ne ya katse maganar da Dada ta fara kafin ta ce, "Yauwa Alhassan, ai da ƙyar ne idan zan yafe abin da yaran nan suka man yau. Amma dai shigo mu ji abin da ya rikita su haka tare da kai kafin mu yi maganar shari'ar mu da su." Tiryan tiryan Jabir ya ba su labarin abin da likita ya sanar da su cewa mahaifar Pretty ta samu matsala sakamakon cire ciki da aka taɓa yi. Lumshe ido ya buɗe idanun suna kaɗawa jajir sannan ya ce, "Innarmu, that is means ba za a ga ɗa ko ‘ya daga Maryama ba kenan. Ba za ta haifa min baby ba. Me yasa ta man haka? Me yasa ta man haka? Is this the reward for dakon soyayyar ta da na yi?" Ya faɗa kamar zai yi kuka. Gaba ɗaya occupant na falon sanda zuciyarsu ya kare. Gyaran murya Baffa ya ce, "Jabiru, ashe baka yarda da ƙaddara ba? Ashe baki imani da komai ya samu bawa a rubuce yake ba? Ashe har yanzu imanin ka yana da rauni? Shin yanzu wa kake ƙalubalanta? Ubangijinka? Wanda ya baka ni'imomi da kai kanka yanzu ba za ka iya ƙididdige su ba? Anya ko Jabiru, anya?" Ɗan murmushi Inna ta, ita ta fahimci abin da ke ran ɗan nata. A duniya duk wanda ya so ka ya gama yi maka komai. Tabbas Jabir na son Maryama, don haka dole ya so tsatso daga gare ta ko yaya ne. Babana, ba likitan ya ce za a iya yi mata aiki kuma a dace ba? Me zai hana mu haƙura da fushin haka dai? Mu koma dukkaninmu mu ji yadda abin zai kasance. Ko tunda yanzu mafita ake nema. Wannan shine abin da ya kamata Dija, ba wai su zo su saka mu gaba suna kuka ba, cewar Dada. Duk sanda Jabir ya tuna dalilin cire mashi ciki, cikin sana sunna mahaifar Maryama ta samu matsala, sai ya ji zuciyarsa ta girgiza. Yana jin sai sa'a ma idan heart attack nashi bai motsa ba yayi ɗin nan. Duk yadda ya so controlling kansa, kasawa yayi. Ko da ya tashi tafiya a gida ya bar ni, ni dai na kasa haɗa ido da kowa, ga damuwa da ya cika min zuciya. Kamar yadda suka tsaye da shawara, washe gari aka koma asibitin, dukkaninmu muka tafi har da Dada, Baffa da innarmu. A reception suka zauna, mu kuma muka shiga ciki, sai da Jabir ya fara da bawa likitan haƙurin abin da ya faru jiya. Dakta ya ce babu komai, sannan ya ɗaura da bayanin yanzu ina mafita. An gyara zama dakta ya ce mafita ɗaya ce, uwa uwa biyu. Na farko dai, dole a mata flushing na fallopian tubes nata da ya samu blockage, shine mataki na farko. Aikin ba shi da wahala a wajen yin sa. Amma wacce aka yi wa aikin za ta ɗanɗana azaba, duk ba wannan ba. Dole ne ana gama aikin ka kusance ta immediately. Dole wannan haka ka'idar aikin yake. Idan an yi dace sai ciki ya shiga, a lokacin ne kuma za mu ga shin za a je mataki na biyu ne ko dai hakan ya wadatar. Waro ido Jabir ya ce, "How comes likita, ta yaya zan kasance da ita a haka bayan kuma ka ce akwai wahala? And the worst part of it ma shine sai kowa ya san zan keɓe da iyalina kuma a cikin asibiti." Relax mana ranka ya daɗe, ai ba sai kowa ya sani ba don VIP za a kai ku. And wannan shine kaɗai solution, duk inda za ku je a faɗin duniyar nan abin da za a yi muku kenan.
Jabir da jikin shi bai so haka ba, amma gani yadda Maryama duk ta fige lokaci kaɗan, ya ce, "Yanzu ya za a yi?" Likitan ya ce, "Ko yanzu kuke buƙata ma za a iya mata aikin as emergency." Ya faɗa yana tura mashi wani takarda. "Ka sanya hannu a nan." Signing yayi yana miƙewa, duk jikinsa babu daɗi. Salo-salo Maryama ta bi shi har suka shigo inda su Inna suke. Na ya sanar masu za a yi aikin yanzu har ya sanya hannu. Duka addu'a suka yi da fatan Allah ya sanya alheri. 3 hours after. Aka shiga da Maryama ɗakin da za a yi mata flushing ɗin. Tabbas aiki ne mai matuƙar wahala da azaba, kuma babu damar a gusar mata da hankali. Mintuna 40 aka gama, yayin da Pretty take jin ta kamar lahira za ta wuce. Ta sha baƙar azaba, iya azaba, ta galabaita, kuma ta fita a hayyacinta matuƙa. Ana shigar da ita ɗaki na musamman, likita ya garzayo inda suke zaune jugum-jugum, suna jiran ikon Allah, ya ce, "Alhamdulillahi, an yi aikin cikin nasara, amma ana buƙatar mijinta a kusa don mu gwada jininsu." "Jini kuma? Me ya haɗin su da jini?" Cewar Dada, don bata gane inda zancen ya dosa ba. "Dada, likita ne fa, kuma aikinsa yake yi," cewar Baffa. "Au, kuma haka ne, to maza je ka, Jabiru." Haka nan ya bi bayan likitan, amma yana jin kamar sun san abin da zai je ya aikata. Yanayin galabaitar da ya samu Maryama a ciki ya bashi tausayi matuƙa. "Lalle ana buƙatar hakan da gaggawa, ranka ya daɗe," cewar likitan, yana fita da janyo ƙofar. Wajen kamar ɗakin gida yake, sam ba za ka ce asibiti ba ne. Babban gado ne har da kujeru a wajen. Ɗago jajayen idanunta da suka koma kamar attarugu ta murya ƙasa ƙasa ta ce, "Me kake jira, Hammaje? Just do it, do it please. I want to see my blood nima. Get it, get in please." Sai hawaye sha kamar an buɗe famfo. Kana ganin ta kasan ba a hankalinta take ba. She is feeling pain deeper. Ba ƙaramin tausayi ta bashi ba jin abin da ta faɗa, har sai da ya matsar da kansa gefe, ya yi ƙoƙarin mai da hawayen da suka ciko idanunsa babu shiri. Cike da tausayawa yake bin ta, ganin ko ina na jikinta ya nuna irin azabar da take karɓa. Amma a hakan cewa take yi yayi sosai, tana son ganin blood nata ita ma. Umaima da ke gida ta kasa haƙuri, sai da ta zo asibitin, ga ɗanyen yara ga ɗinkin tiyata. Kwanan Maryama 2 a asibiti likita ya sallame su haɗi da tarin magunguna, ya ba su sati 2 su dawo a duba ko aikin ya yi kyau. Amma da sharaɗin kar ta yi aikin komai, an ba ta bed rest. Da haka direct gidan innar mu aka maida ita, cewar Dada, a gidan sun can hawa da sauka ma kawai ya ishe ta. Yadda ake kulawa da ita kuwa tamkar kwai akan cokali. Tsabar rashin kunya irin na Jabir, kusan tarewa yayi a gidan. Yana fita yake dawowa, idan wani aiki ya riƙe shi kuwa bini bini zai kira ta a waya. Kulawa irin sosai ɗin na yake bata. Kwana ne kawai baya yi a gidan innar mu, amma koyaushe yana na riƙe da ita. Addu'a kuwa dukkaninsu suna yi na fatan an yi nasara a aikin nan. Ita ma Maryamu ta dage da addu'a da istighfari. Innar mu kuwa masa waina ta dinga yi ana sadaka da shi. Yau kwanakin da likita ya bayar suka cika, kusan dukkaninsu suku-suku suka tashi yau ɗin. Ƙarfe 9 na safiya ya shigo gidan shirye cikin wani yadi ash colour, ɗinkin half jumper. Idan ka ga Jabir a yanzu dole ka tsarkake girman Ubangiji, don wanda ya yi mishi sanin da bai ba lallai ya gane sa da wuri ba. Gaba ɗaya hutu da jin daɗi sun sauya shi. Babu kowa falon time da ya shigo. Na lalleƙawa ya yi, sannan ya yi wuf ya faɗa ɗakin Maryama. Ina zaune bakin gado na yi tagumi, addu'a kawai nake a raina na ji shigowarsa. A hankali na ɗago kaina muka haɗa idanu, cikin takunsa na ƙasaita ya matso gare ni yana murmushin shi. Mai sanya ni mancewa da kaina da kuma inda nake. "Ban hana ki zama shiru kina tunanin nan ba?" Ya faɗa yana janyo ni gefensa. "Hammaje, tsoro nake ji, ina jin tsoro kar mu je ba a dace ba. My heart can't take it any longer." Rungume ni ya ce, "Ni ma ina tsoro, Pretty, ina tsoron kar a ce ba mu dace ba. Ina tsoron kar a ce ba za ki haihu min baby ko guda ɗaya ba. But I have faith, I have faith in Allah. Ina da yaƙinin Ubangijin da ya azurta Annabi Zakariya da samun haihuwar Annabi Yahya zai dube mu. Hammaje, laifina ne, da ban cire wancan cikin ba dai. Da yanzu bebin mu ta girma, wataƙila ma na ƙara haihuwar su." Ya faɗa yana ɗaura yatsar saman leɓena gami da ƙara janyo ni jikinsa ya rufe ido. Duk sanda ya tuna abin yana jin ɗaci a ransa, yana kuma jin haushinta na ɗan lokaci. Matsalar shine soyayyarta tana rinjayar fushinsa a take. Bayan wani lokaci kaɗan muka ɗunguma hospital ɗin. Wannan karan ni da shi sai Dada, rigima kawai muka tafi banda innarmu. Wasu gwajin aka kuma yi min, shiru muka yi gaba ɗayan mu kamar ruwa ya cinye mu. Lokacin da nurse ta shigo da dakta da result ɗin gwajin da aka yi min. Duk tsira mashi idanu muka yi cikin wani irin yanayi, kamar yadda ya tsira wa takarda idanu shi ma yana kallo. Kamar idanuna za su zube a ƙasa tsabar yadda na zaro su na ƙure likitan da kallo, yayin da ƙirjina ke bugun tara-tara. Shi ma Jabir kusan hakan take, sai dai ya fi ta jarumta. Mun yi ƙoƙarin ganin mun yi nasara akan aikin nan, amma unfortunately ba mu dace ba, sai dai kar hakan ya ɗaga miki hankali, madam, dan akwai plan B, kuma insha Allahu muna da yaƙinin a shi za mu dace, but now cikin bai shiga ba kamar yadda muka yi fata. Gim Haka na ji wani irin ƙara a tsakar kaina, idanuna da suka yi laushi. Na ɗago na kalla Hammaje da su, sai dai ga mamaki na upside down nake kallon sa. Kansa a ƙasa, ƙafafun shi a sama. A hankali na furta, "Babu bebin kuma, Hammaje?" Daga haka ban ƙara sanin inda kaina yake ba. Lokacin da na farka akan gadon asibiti na kaina ana min ƙarin ruwa. Gaba ɗaya ahalina suna cikin ɗakin. Jabir shi ma yayi zuru-zuru kamar shi yake jinyar. Duk tasowa suka yi gare ni, "Sannu takwara. Kin farka? Kai, Allah da ya taƙaita miki waɗannan jarabobi haka." Cewar Dada tana shafa kaina. Dukkaninsu sannu suka min, har da Fati da ta zo daga gidanta. Kwana 3 ne ana bani kulawa a asibiti dan sosai nake ƙoƙarin shiga desperation. Shi ya sanya likita ya bada shawarar a dinga ɗebe min kewa. Dakta ya kira Hammaje ofishinsa inda ya buƙaci ganin iyaye don a yi bayanin da su. Jiki a mace Inna da Baffa suka shigo su ma. Well, abin da yasa na ce ku zo dukkaninku don ku ji bayanin mataki na gaba ne. Aikin da muka yi bai yi nasara ba, amma da ikon Allah na biyun muna da yaƙina a kansa. Dan shiru ya yana studying fuskokinsu da kyau. Menene plan B ɗin? Likita, ya yake kuma me yasa kake da yaƙini a kai? In ji Baffa.